Filin masallacin Idi, wato daidai ƙofar Fatalwa nan kuma, wato iyalan wato Mai Tafari tuni suka zo suka shiga layi, kuma kowa ya ɗuri, ana jiran isowar Mai Martaba Sarki. To ba sa fara buga wannan bindiga sai Mai Martaba Sarki ya shigo tsakiyar wannan fili, sannan sai su fara bindiga tukuna domin kowa isan cewar Mai Martaba ya iso, kuma a buɗa daga gurin da wato za a yi zai tsaya kuma a jira wato jawabinsa. To kamar yadda muke gani, ga hakimai nan duk sun bi layi domin yin gaisuwa, kuma ga shi nan ya ƙaraso. Wannan bindiga dama alamu ne na cewa kowa ya shirya, ga shi nan ya iso. To ga shi nan kuwa, kamar yadda muke gani, sarki ya taho bisa dokinsa. Wato abin da ya abin sha'awa, ina son masu kallon mu su lura da cewar shi kansa dokin ma da sarki ke wato a kansa fari ne, da haka wannan sallar gabaki ɗaya komai fari ne. To sarki ya zo daidai inda ya kamata ya tsaya, kuma gashi nan an yi masa fagaci wanda wato an kewaye gabansa. Yanzu abin da ake jira shine kuma a fara wato kawo sukuwa jahi, sannan daga nan sai sarki kuma ya bayanansa. Gashi nan an kawo jahi, kuma sarki yana ansa gaisuwa da jinjina.
Umarci kowa da ya je ya yi layya ga wanda Allah ya horewa. Sannan kuma ya umarci jama'a da su daina ɓoye kayan abinci. Ya kuma umarci jama'a da su ji tsoron Allah, su guji cututtukan nan na zamani kamar irin su AIDS. Sannan ya yi roƙon da a zauna da kowa lafiya. Sannan kuma ya tabbatar, ya kuma roƙi mutane da su tabbatar cewar sun yi rijistar nan ta zama ɗan ƙasa. To haka wato wannan hawa ko kuma sallar Idi ta kasance kenan a wannan jiha ta Kano. A gobe in Allah ya kai mu, Abba Idris Ibrahim shi zai kawo muku wato hawan Daushe wanda za a yi a Ƙofar Kudu gobe da yamma. A madadin wanda ya ɗauki wannan hoto, Yusuf Isa, da wanda ya haɗa wannan hoto, da Garba Buci, da kuma wanda ya ɗaɗɗaure ne mu wajen zagayawa da mu wannan wurare domin mu ɗauko muku wannan hoto, Adamu Kura, ni Ali Muhammad Ƙofar Kudu nake cewa a yi sallah lafiya.
Ko da sarki. Zo nan. Zo mu je can. Ga 'yan bindiga da za su je su. To ƙungiyar mai tafari kenan, bayan sun riga sun shaida wa muta jama'a cewar mai martaba sarki ya fito, mai tafarin Kano tare da ainihin ɗan bindiga sun zo sun yi wa mai martaba sarki a ainihin gaisuwa ta fitowa da wannan hawa na Daushe. Mai martaba sarki Alhaji Dr. Ado Bayero. To kuma 'yan baka su ma sun zo sun yi gaisuwa kamar yadda ake gani a wannan guri. To masu kallon mu, an ga dai irin wannan shiga da mai martaba sarki yayi, inda ya sa fararen kaya da bakin zabuni da kuma rawani mai ratsin ja, sannan kuma takalmin sa ma ja ne, sannan siddin dokin ma da ya hau ja ne, sannan ita kanta lemar da ya hau da ita tana da ratsin ja, kana kuma ainihin kayan adon dokin mai martaba sarki na tagulla ne wanda kuma an yi musu zubin ja a jiki kamar yadda ake gani. A mai martaba sarkin Kano kenan Alhaji Dr. Ado Bayero a yayin hawansa na Daushe na babbar sallah ta ainihin wato hijira ta 1423. To masu kallon mu, ina fata za a kasance da mu kasancewa yau 12 ga watan Fabrairu na hijirar Masihiya ta 2003.
To masu kallon mu, haka dai tafiyar tamu ta zagaya kamar da shiga, muka bi ta titin Mandawari, muka kewaya ta ƙofar gidan Baba Ɗan Baffa ta Kano Iso, sannan muka ɗau titin Galadanci, a inda muka koma can wato ainihin ƙofar kudu, inda za mu kawo muku ainihin abubuwan da suka wakana can, a inda na yi hira da ambasadan wato Amerika da ya zo nan wurin, shi ma ya gane idanunsa wannan, da kuma wasu yadda suka tofa albarkacin bakin su dangane da wannan shagulgulan sallah. To babu shakka masu kallon wannan juya ta sarki dai, a baban sarki akwai wato ainihin shamaki mai martaba sarki, wanda cire mai shamaki shi ne ya hau a madadinsa, wanda ba ma shi ma cire mai shamaki shi ne babba a cikin mutanen shamaki. A hagunsa kuma akwai ɗauri, wanda kuma makaman ɗauri shi ne kusa da mai martaba sarki. Sannan a bayansa kuma akwai sallaman Kano. Waɗannan rukuni ne na biyar sarki, kuma wannan da'ira ce banga-banga, babu mai shiga cikinta sai ko sarkin dawakin ƙasar gida, ko kuma madakin Kano, ko kuma Matawallen Kano. Haka wannan tsari yake, haka wannan hawa yake. Kuma wannan hawa ya samu asali tun daga lokacin wato Maje Nasarawa, wanda shi ma da ya yayin sai gama, kuma Sarki Usman ya zo shi ma yayi haka dai, tafiya da tafiya hakan shi kansa mahaifin wannan sarki, wato Sarki Alhaji Sarki Abdullahi Bayero, wanda duk wannan hawa sun ƙirƙire shi ne domin a je a gaida mahaifiya ta wannan sarki ta wannan zamani, wato mai babban ɗaki, a inda waɗancan sarakuna suka riƙe wannan ainihin babban ɗaki har inda wato ainihin kawowa kan sarki na yanzu, inda mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, wanda kuma shi amma a zamanin Sarki Sunusi babban ɗaki ne da shi ciranci, a inda daman an fito daga wannan gida kawai ana zuwa a gaida mai babban ɗaki ne, sai a koma a yi jari. To amma saboda kasancewar mai babban ɗaki, Allah ya gafarta mata, ta riga mu gidan gaskiya, mai martaba sarkin Kano mai ci a halin yanzu, wanda kuma ya shiga shekara ta 40 yana sarautar Kano, wato daga 1963 zuwa hijira ta 2003. Saboda haka a nan fatan da muke, Allah ya nuna mana a watanni da za su zo nan gaba inda za mu yi wato murnar zagayowar cikarsa shekara 40 yana sarautar Kano. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon wannan shiri ne na hawan daushe na 11 ga watan Zulhijja ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta 1423. To masu kallon mu, bayan mun riga mun zagaye, za ka ana iya ganin ambasadan Najeriya kenan yin shiga kaya irin na gargajiya tare da matarsa da kuma makarrabansa wanda suka rufa masa baya a yayin wannan ainihin sallah, a yayin wannan hawa na daushe, da kuma manyan manyan baki da suka riga suka kasance a nan kafin isowar mai girma gwamna, wanda a yanzu ana isar bakonsa, ga kuma shugaban ma'aikata wanda shi ma ya kasance a wannan guri, wa wato ainihin Alhaji Umaru Ƙofar a kan Karofi, wanda wato shi ne shugaban ma'aikata na jihar Kano, da manyan manyan baki da ainihin su kansu Turawa da suka kasance a wannan guri, wanda kuma su ma sun zo su kashewa a idan su kwarkwata domin su ga irin wannan hawa. Kuma a nan ne na samu dama bayan an riga an gama wannan hawa na hira da shi kansa wato ainihin ambasadan wato ainihin a Najeriya, ambasadan Amerika wanda yake wannan gari na Kano, wanda ya zo daga birnin tarayya Abuja da shi da matarsa, kamar da na shaida muku, don ya kashewa idanunsa kwarkwata da jin labarin da yake na wannan hawa, wato mai suna Mr. Howard Jeta da kuma Miss Jeta, wanda kuma akwai wacce ta rufa masa baya, mataimakiyar wato ainihin al'amuran Afirka ta Yamma, wato ita wanda ake ce mata Miss ainihin wato Miss Pamela, ita ma tana tare duk da shi wannan ambasada. To babu shakka masu kallon mu, wannan guri da ake gani ya riga ma ya cika kafin isowar mu gwamnan Kano. To a halin yanzu ga mai girma gwamna.
Rabi'u Musa Kwankwaso Ya taho da 'yan tawagarsa kamar yadda ake gani. Wayannan motoci da ake gani a gaba gaba, wato manyan ma'aikatan gwamnati ne da kuma manyan-manyan jami'ai na hukumomi daban-daban. Sannan kuma a wani ba mai babur nan a gaban wata wato mota kila bus, wanda a nan ne a cikin wannan mota mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tare da kwamishinoninsa da masu ba shi shawara da sauran manya-manyan 'yan siyasa da suke cikin wannan mota, wanda halin yanzu gashi nan mun ga yadda wannan mota ta karaso fadar mai martaba sarki, kuma a nan muke sama muna jiran hawarsa, wanda a inda in ya hawo kuma a nan zai zazzauna tare da manyan bakinsa, wanda kamar tun da farko da na riga na gaya muku cewar akwai shi kansa a ambasadan ainihin Amerika wanda ya takakkiya daga Abuja tare da 'yan tawagarsa suka zo wannan guri domin su gane wa idansu yadda waɗannan sallah tamu take a wannan gari. Don haka idan ka kasance da mu a wannan guri, a wannan bene, za mu ga yadda mai girma gwamna zai hawo nan tare da ainihin manyan bakinsa, wato ambasadan Amerika a nan, wato Mr. Howard F. Jota, tare da wanda suka rufa masa baya, Camilla, ainihin wato mataimakiyarsa, wanda suka zo a wannan guri. Don haka a halin yanzu a nan guri an gyara tsaf, ana iso, ana jin isowarsa. To masu kallon mu, kamar yadda ake gani, a mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tare da mataimakinsa suka iso wannan guri, Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma mai shari'a, babban mai shari'ar Kano Justice Sanusi Ciroma, wanda suke tare da ainihin mai girma gwamnan jihar Kano. Akwai kuma kwamishina na ayyuka da suka tsaro shi ma Alhaji Mansur ya kasa, wanda shi ma ya zo wannan guri. To masu kallon mu, kamar yadda ake gani a halin yanzu hakimin Doguwa ne, wato Gado a Makama Gado da Masu, wanda kuma shine hakimin Doguwa, shine yake wucewa a wannan zagaye bayan da aka riga aka zagaya. Kamar yadda na gaya masu kallon mu cewar an fito ta ainihin wannan guri na ainihin Galadanci, shine aka ƙaraso wannan guri. Wannan tawaga ce ta mai girma dan iyan Kano, hakimin Dawakin Kudu Alhaji Yusuf Bayero, shine yake tahowa tare da jama'arsa kamar yadda ake gani suke wucewa.
Kuma a cikin wannan hawa na ainihin wato hawan daushe, kamar yadda ake gani a ainihin a wannan rana ta ainihin 12 ga watan Zulhaji, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da 1423, mai girma dan iyan Kano kenan, kamar ya ake gani ya karɓi ainihin kandirinsa, yana kuma gaisuwa da mai girma gwamnan jihar Kano da Rabiu Musa Kwankwaso da manyan bakin da suke sama suke ainihin rumfa. Mai girma dan iyan Kano kenan shine ya riga ya wuce, kuma ainihin da daga tansa suna wucewa kamar yadda ake gani. Hakimin Dawakin Kudu kenan. Kallon mai girma ɗan kadan Kano kenan, Alhaji Abu Muhammad, hakimin Tudun Wada. Ainihin kamar da aka gani shine jama'a sane suka wuce, wanda kuma yana ɗaya daga cikin hakimai wanda suka iya doki, wanda kowa ya riga ya san da wani da doki. Kusan a tsarin hawa inda duk ga wani garin doki, to babu shakka an ga guda uku, to za ka samu da wani guda biyu a cikin wannan. To hakimin Bagwai yanzu shi ne yake wucewa, hakimin Bagwai Alhaji Nura Shehu Ahmad shi ne da kansa wannan hawa ba wakiltarsa aka yi ba. Mai girma hakimin Bagwai Alhaji Nura Shehu Ahmad shi ne da kansa wannan hawa, hakimin Bagwai, kamar yadda ake gani, tare da ainihin wato manya-manyan ainihin wato fadawansa wanda suka wuce a halin yanzu. Bakar Alhaji Shehu Muhammad, wanda shi ne Falatin Kano kuma hakimin Tofa, shi ne ainihin jama'arsa suke tahowa kamar yadda ake gani a wannan guri, suke wucewa ta gaban mai girma gwamnan jihar Kano tare da ainihin wato ainihin manya-manyan kwamishinoni da masu ba shawara da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da famin sakatarori da dai sauransu, wanda suka kasance har da shugaban ma'aikata na jihar Kano Alhaji Umaru kan Karofi, wanda shi ma yana wannan guri. Ali Matawalle, wanda shi ne da kansa ya yi wannan hawa, ba wakiltarsa aka yi ba. To ga shi nan dai ya ɗan taɓa dokinsa kuma ya yi gaisuwa ga mai girma gwamna da manyan bakin da suke wannan rumfa a wannan guri kamar yadda ake gani. A Matawallen Kano kenan. Sai tawagar mai girma hakimin Ajingi Alhaji Wada Aliyu Muhammad, wanda shi ne suke wucewa kamar yadda ake gani a cikin mahayansa. Ga sunan dai sun yi shiga ta ban mamaki kuma sun burge a wannan tsari na hawa, domin aka ga irin yadda suke sarrafa dawakan nasu da kuma yadda su kansu wayannan makaɗa suka yi da wannan. Kuma ana iya ganin mai girma sarkin yaƙin Kano tare a tsakiya, wato mutum uku a gefensa, mutum uku a gefensa na hagu, mutum uku a gefensa na dama. Mai girma hakimin Ajingi kenan, wanda kuma shi ne ainihin sarkin yaƙin Kano Alhaji Wada Aliyu. Duk waɗannan jama'a sani. Sannan daga baya kuma ga wasu nan bila adadin, wato duk da fararen kaya, kowanne ya taɓa ado, su ne suke wucewa. To masu kallon mu, kamar yadda ake gani yanzu uban doman Kano ne hakimin Albasu da kansa ya wannan hawan, ba wakiltarsa aka yi ba, kamar yadda ake gani shi ne yake wucewa. Sai kuma daga baya sarkin Fulanin Jahirnawa, a hakimin Garin Malam Alhaji Abubakar Buhari, shi ne da kansa ya yi wannan hawa kuma yake wucewa. A hakimin Garin Malam wato Alhaji Abubakar Buhari shi ne hawa, sarkin Fulanin Jahirnawa shi ne yake wucewa kamar yadda ake gani, yana tafiya da dokinsa daidai kuma kamar yadda ake gani. Alhaji Abubakar Buhari kenan. To bayan sa kuma akwai 'yan ɗakan Kano, hakimin Rogo da kansa shi ma shi ne wannan hawa, ba wakiltarsa aka yi ba, shi ne yake wucewa ta wannan guri kamar yadda ake ganin tawagarsa su ne waɗannan. Kuma ga 'yan ɗaka can kamar yadda nake hangensa akan dokinsa ya riƙe kandirinsa, yana jinjina ga manyan bakin da suke nan gurin a ƙarƙashin jagorancin da Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda ake gani su ne suke wucewa kamar yadda ake gani. 'Yan ɗakan Kano kenan shi ne yake wucewa. Wakilin maji daɗin Kano wanda shi ne ya yi wannan hawa, wakilinsa ne hau Da wagar tafi take fara wucewa. To a baya kuma idan aka duba za mu ga wato irin waɗanda aka zuba a wannan gaba na wakilin ainihin Maji Daɗin Kano, kamar yadda ake ga masu gora ne da ainihin wato ɗan baka wanda su ne suke share fili kafin ainihin wakilin ainihin hakimin ainihin wato Madobi, wanda kuma shi ne Maji Daɗin Kano, shi ne tawagarsa a halin yanzu take tahowa a wannan guri a wannan lokaci na hawan daushe. To jama'ar Maji Daɗin Kano kenan kamar yadda ake gani. To ainihin wakilin Maji Daɗin Kano kenan ake gani yana jinjina ga mai girma gwamna da manyan baƙin da suke wannan guri. Wannan dai jama'a duk da ake gani su ne suke wucewa. A wakilin Marafan Kano ne yake wucewa, Alhaji Ibrahim Sule Minjibir shi ne yake wucewa kamar yadda ake gani, shi ne yake wucewa a Marafan Kano, shi ne yake wucewa kuma yana jinjina ga ainihin wato manyan baƙin da suke nan gurin. Alhaji Ibrahim Sule Marafa kenan, shi ne ya hau a madadin wato ainihin mahaifinsa Alhaji Sule Minjibir. To sai kuma tawagar Durbin Kano, wato mai girma Durbin Kano Alhaji Lawan Hassan Koguna shi ne yake wucewa tare da ainihin tawagarsa. Amma farko kun ga irin tsarin da aka yi, aka sa mutum shida a gaba, biyar suna bin sa a baya, sai wasu biyar ɗin kuma suna sake bin sa a baya, sai kuma gashi kansa Durbi da kansa shi shi kadai a tsakiya, wato Alhaji Lawan Koguna mai girma Durbin Kano kuma ambasadan Turkiya a Najeriya Muhammad Lawan Hassan Koguna kenan, mai girma Durbin Kano shine yake wucewa. Kun ga irin tsarin da ya da kuma irin adon da ya yi, wato wannan tsari na musamman wanda ba a rufe gaban dokin sa ba, ainihin ba a cikin gaban ba, ana iya ganin sa a fili kamar yadda ake gani. Kuma kun ga irin mahayansa, kun ga kuma irin tsarin da suke a wannan guri tare da ainihin wanda suka rufa masa baya. Wannan ita ce tawagar a ainihin Durbin Kano kamar yadda ake gani.
Da kuma masu kallon mu, wato ainihin shi kansa Durbin Kano shi ne ya ɗauki a nauyin wannan shiri, ina nufin kamfaninsa su ne suka ɗauki nauyin wannan kamun. To masu kallon mu, kamar yadda na riga na shaida muku dai yadda nanatawa, Koguna Babura Insurance Brokers su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin a ƙarƙashin jagorancin Ambasada Muhammad Hassan Koguna, wanda yake ainihin Turkiya, yake ainihin wato wakilcin Najeriya. To ana iya ganin irin wannan tsari nasa da yayi, ya sa kaya jajaye, jan rawani, jan riga, jar gaburu, sannan kuma kayan dokinsa ma jajaye ne, sannan ma baƙin akawani. Haka kuma ma bayansa an ga irin tsarin da suka yi da kuma irin adon da suka yi wa dawakansu. To mai girma Durbin Kano kenan, wanda kuma ya ɗauki nan wani shirin don taya masu kallon mu murnar zagayowar wannan sallah ainihin ta babbar sallah. To masu kallon mu, wannan tawaga ce ta ainihin mai girma hakimin Doguwa a Alhaji Ali Harazi. Kun ga da yadda ya su kwano dokinsa ya zo kuma ya zaɓe ya kawo jahi ga mai girma gwamna da kuma dukkanin wanda suke wannan rumfa haɗe da mataimakin gwamna. Babu shakka dama a cikin hakimai yana ɗaya daga cikin wanda suka iya sarrafa doki, musamman dama aka ce a ko da yake shi ba za mu iya ce masa bayani ba, amma kowa ya san su malamai ne. A ainihin Alhaji Ali Harazi na idan
Sai ƙara wannan guri domin na ga ɗaya daga cikin ɗan majalisar sarki, wato mai girma Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim, shine ya zo wannan guri a halin yanzu, a wannan lokaci, a wannan rana ta hawan daushe kamar yadda ake gani. To masu kallon mu, a ɗaya daga cikin ɗayan sarki kenan kuma ɗan majalisar sarki a wannan fada ta mai martaba sarkin Kano Alhaji Tijjani Hashim mai girma Galadiman Kano shine ya wuce a halin yanzu. Layin zagagen da ya yi kuma a hannunsa na dama da hannunsa na hagu, wato zagi ɗaya ya saka wanda za su dafa masa su kula da sirri sa yanayin tafiyarsa, wato ba tsari kamar yadda za a rufe adonsa gaba ɗaya a ga ba za a iya ganin hagunsa kuma ba za a iya ganin gefensa ba, wato su masu zanga-zangar dawakan ba su matse shi ba. To babu shakka wannan tsari ya kyau ta mai girma a Wamban Kano Alhaji Abbas Sunusi, babban ɗan majalisar sarki, senior kansila, shi ne yake wucewa sannan a hankali kamar yadda ake gani yana gaisuwa ko kuma yana karɓar gaisuwa ga manyan bakin da suke wannan guri.
Kuma a wannan lokaci na hawan wato Daushe. To babu shakka masu kallon mu, bayan da mai girma Wambai ya wuce, sai a ainihin Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin dawakin tsakar gida, wanda kuma shi ne hakimin Dala, shi ne a ainihin a bayan mai girma Wamban Kano kuma babban ɗan majalisar sarki, shi ne shi ma ga shi nan ya taho sannan a hankali yana takawa yana tsayawa da dokinsa a wannan guri, kamar yayin da ainihin tuni masu 'yan gaba sun riga sun wuce. Babu shakka masu kallon mu, wannan gari namu na Kano, a wannan birni namu na Kano, wato wannan tsari na hawa nan mai martaba sarkin Kano babu irinsa a wannan ƙasa tamu ta Afirka gaba ɗaya. Domin ko ba komai, idan ka dubi irin tsarin da su kansu hakimai suke kafin ma shi mai martaba sarki a zo kansa, to babu shakka zai iya tabbatar maka da wannan magana da na fara, domin sun yi tsari mai kyau dangane da makaɗansu da kuma ainihin su kansu irin adon da suka yi na kaya. To ana iya ganin Alhaji Aminu Ado Bayero, mai girma sarkin dawaki tsakar gida kuma sannan hakimin Dala, shi ne yake wucewa ta gaban mai girma gwamnan Kano Alhaji Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ne yake shugabanta duk wannan taron na hawan daushe a wannan rana a ainihin 12 ga watan Fabrairu na hijirar Masihiya ta 2003, wata ta daidai da akwai kuma shugaban hukumar ɗaukar ma'aikata wanda Alhaji Shehu Minjibir, shi ne ya kasance tare da tawagan mai girma gwamna. Sannan akwai Alhaji Aminu Dabo, wanda tawagan mai martaba sarki ta kawo kai. Kuma babu shakka wannan tsari da za ku gani yanzu shi ne tsari na Kano, tsarin mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, wanda kamar da na riga na shaida muku, mai martaba sarki dai a wannan tsari kamar yadda kuke gani tsarin ko kuma in ce tafiyar ainihin ta fara daga kan wayannan yan bindiga nasa wanda ta su ne suke wucewa. Bayan da suka riga suka wuce akwai yan lafida. Ɗan lafida kwamandoji ne na mai martaba sarkin Kano. Babu inda za ka ga wannan tsari wanda su ainihin wannan yan lafida zamanin sarkin Kano Alu, saboda zamanin sa an sami yaƙe-yaƙe da dama wanda su ne shi ne ya asasa waɗannan lafida. Su ne kamar kai daga ganin su kasancewar babu wasa. A ainihin bayan da yan bindiga suka wuce sai yan sulke na mai martaba sarki, kamar yadda na gaya muku a tsarin kenan. Bayan da yan sarki suka wuce sai yan ainihin yan bindiga mai martaba sarki, sannan yan sulke. Bayan da yan sulke suka wuce sai tsarin yan lafida. Kuma waɗannan su ne idan to haka dai tsarin Kano yake. To babu shakka ba inda za ka je ka sami irin wannan tsari sai ka zo Kano. Tsari ne na hawan Kano, tsari ne kuma na mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Babu shakka kasancewar mai martaba sarkin Kano ya shiga shekaru na 40 a kan wannan mulki nasa, ya shiga shekarar ta don ya kai lissafi tun daga 1963 zuwa shekara ta 2003, ba a san cewar mai martaba ya shiga shekara ta 40. Fatan ma'anan Allah ya nuna mana wannan wata da mai martaba sarki zai cika shekara ainihin wato 40 a karagar mulki, a yayin da za mu kawo muku shirye-shirye na musamman na dangane ga mai martaba sarkin Kano. To mai martaba sarki kenan Alhaji Dr. Ado Bayero a tsarin tafiyarsa tare da manyan manyan bayan sarki a cikin wannan tsari na biyu sarki. Kamar yadda na gaya muku, akwai ainihin ɗarini da shamaki da kuma sallama da sauran hakimansu kamar.